بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta wannan kafa ta yada bayanai, muna kawo muku wannan darasi ne daga masallacin mai martaba sarki, wato Sarkin Gombe. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta wa mai martaba marigayi, Allah ya haskaka kabarinsa, abin da ya bari a baya muna roƙon Allah ya masa albarka. Kuma muna cikin Suratul Isra, wato muna kan aya ta 24 cikin wannan sura. Mun zo akan ayar da take bayyana biyayya ga iyaye da kuma wajabcin bauta ma Allah shi kadai. Za mu karanta ayar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. الحمد لله. Kafin mu fassara waɗannan ayoyi, muna da kira na musamman ga al'umma. Wannan kira da muke da shi shine na goman ƙarshe da muke ciki na wannan wata mai albarka. Jama'a, mu amfani da wannan dama mu bauta ma Allah a cikin wannan lokaci. Sannan kiranmu shine Allah ya taimake mu an buɗe guraren ibada, mutane su ci gaba da yin ibadar da suke yi, amma roƙon da muke musu shine don Allah a yi ƙoƙari a tsare dokoki da ƙa'idoji. Wannan dan amfanin kanmu ne. Kada wani ya ɗauka cewa shi ba zai zo ya yi wannan biyayyar ba, ya jawo wa kuma wata al'umma ko ya jawo mana wata matsala ta daban. Ya zamanto kada a same ka da wata hayaniya a gurin da ta da hankali. In an ce ka sa wannan mask ɗin ka sa, kuma in an ce ka bada sararin ka bada. Kada mutum ya zamanto shi ne sanadiyar da zai sake jawowa a ce an rufe waɗannan guraren. Duk alherin da muka kalla, mutum ya zo shi ya rusa shi saboda rashin ɗa'arsa, saboda rashin biyayyarsa. Sannan muna kira ga maza da mata, manya da yara, mutane su rungumi istighfari, su yi ta istighfari, su yi ta addu'o'i nagari. Dukkan ƙa'idoji da aka sanya a bi na cewa a je a cunkushe a wasu tarurruka ko wasu abubuwa da za su zamanto sun ƙara yaɗa wannan, to kada a yi su. Muna roƙon Allah, Allah ya dakatar da wannan abu a wannan jiha ta Gombe. Muna roƙon Allah ya tsare mu a nan jihar Gombe, ya tsare sauran jihohi, ya tsare Najeriya, ya tsare duniya gaba ɗayanta, ya zamanto wannan annoba an ɗauke ta.
Sannan mutane su yawaita addu'o'i ga kawunansu, su yawaita addu'o'i ga matansu, su yawaita addu'o'i ga 'ya'yansu, su yawaita addu'o'i da dukiyoyinsu, su yawaita addu'o'i akan gwamnatoci da suke jagoranci. Ubangiji ya sa musu tausayi, ya sa musu kula da al'ummarsu, ya sa musu rangwame a cikin zuciyarsu, ya sauƙaƙa al'amura, ya buɗe albarkar ƙasa, ya kuma wato tsare mu daga wannan annoba ɗin. Wannan shine kiran da muke yi. Lalle ne a yi ibada, lalle ne a tuba ma Allah, lalle ne a yi addu'o'i. Mutum ya yi ma kansa addu'a, ya yi wa mahaifansa addu'a, ya yi ma gidansa addu'a, ya yi ma 'ya'yansa addu'a, ya yi ma ƙasa addu'a, ya yi ma jiharsa addu'a, ya yi fatan alheri. Jama'a, ku yawaita faɗan alheri a bakunanku, ku daina faɗan sharrace-sharrace da ba zai kai mu ba. Kamar yadda ɗan Mas'ud ya ruwaito asar yana cewa albala'u muwakkalun alal mantiq, wato bala'i an wakilta shi akan maganganun mutane. Don haka idan mun yi ma Allah kyakkyawan zato, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana inda zanni abdi, ni ina nan a inda bawa na yake zato na. Domin zaton mu ga Allah shine zai ɗauke wannan annoba ta corona, zai ɗauke ta gaba ɗaya a wannan duniyar. Wannan shine zaton mu. Saboda haka yi amfani da wannan lokaci, kuma lalle ne shugabanni a sa su cikin addu'a, ba don komai ba saboda in sun yi kyau suka zama masu tausayi namu ne, idan suka zamanto kangararru, suka zamanto masu ƙeƙasassun zuciya, a kanmu suke. Don haka dole mu tsaya mu yi addu'a, Allah ya gyara waɗannan mutane, Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah kuma ya taimake su, Allah ya tsare su, ya tsare mu, ya tsare jihar mu, ya fitar da mu daga cikin wannan annoba. Allah ka sa daga wanda aka zama na ƙarshe ba za a sake samun wani ba a wannan jiha ɗin. Allah ya sa kada a sake samun kowa da wannan cutar. Allah ka kore wannan cutar a cikin wannan jiha, ka kore ta kuma a cikin wannan ƙasar tamu Najeriya, ka kori wannan cutar a duniya. Ubangiji ka amsa mana. Wannan shine kira da muke na musamman ga bayin Allah. Za mu ci gaba da tafsirinmu akan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Wato akwai hadisai da muka ce za mu karanta su da dama, wadda mun karanta wasu akan wannan aya, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya, Ubangijinka ya hukunta cewa babu wanda za a bauta masa da gaskiya sai Allah. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye wato a yi musu kyautayi. Akan wannan muke yadda muka ga wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani ya zo yana tambayarsa, wato tambayarsa da yake yana tambayarsa ne akan cewa wato ya sauke haƙƙin iyayensa ko kuma akwai abin da zai yi ya yi ma iyayensa biyayya bayan kwason rasu. Na manzo Allah ya amsa wannan tambaya, ma'ana kenan wadda baban shi ko mahaifiyarsa ko dukansu biyu suka rasu, akwai wani haƙƙi ne da ya rage wanda bayan an musu wanka, an musu jana'iza, an musu sallah, an kai su kabari, akwai wani haƙƙi ne da ya rage wanda mutum zai yi? Kamar yadda matambayin ya zo yana cewa ya Rasulallah, hal baqiya alayya min birri abawayya, shin akwai wani abin da ya rage ne a kaina na daga kyautata ma iyaye ba'da mautihima, bayan sun mutu, wanda zan musu biyayya da shi? Qala na'am, annabi ya ce masa eh. Wato kenan ya nuna da uwa da uba bayan mutuwarsu suna da haƙƙoƙi har yanzu wanda suka rage akan ‘ya'ya. Manzon Allah ya ce na'am, hisalu arba'in, akwai ɗabi'u guda huɗu wanda ya kamata ka rinka yin su kullum in damar su ta zo akan mahaifa bayan ku sun mutu. To idan har mahaifi bayan mutuwarsa yana da haƙƙi akan ɗa, to wannan al'amarin babba ne. To a ce kuma kana da rai, yana da rai, yana nan da lafiyarsa da lafiyarka, ko bai da lafiya, ko kuma dai da ranka da ransa, baka samu kayi masa da'ar da ya kamata ba har ya maka addu'a da yadda da kai ta yadda zaka shige aljanna, to manzo Allah ya ce lalle kai kam wuta zaka shiga. To yanzu gashi bayan mutuwar uba ko bayan mutuwar uwa tana da haƙƙi iri guda huɗu, ko yana da haƙƙi iri huɗu, kamar yadda mai tambayar ya tambaya. Manzon Allah ya ce masa na'am, hisalu arba'in, akwai wasu halayya ko ɗabi'u guda huɗu Wanda ya kamata ka yi ma mahaifinka ko mahaifiyarka bayan mutuwarta. Na ɗaya, as-salatu alaihima, wato ko dai ka ɗauki ma'anar yin sallah a kansu bayan sun mutu, ko kuma ka ɗauki ma'anar addu'a, wato ma'anar sallah a lugha shine yin addu'a, wato kai ta musu addu'a ko kuma kai musu sallah a lokacin da za a kai su, tunda sallah ita ma bayan mutuwa ne, ba kafin mutuwa ake yin ta ba. Don haka idan ka ɗauki ma'anar as-salatu alaihima shine yin sallah a kansu, ko kuma ka ce yin addu'a a kansu, abinda kuma zai nuna maka cewa wato as-salatu yana nufin shi sallah, shine lafazin Annabi da ya biyo akan lamba ta biyu akan abin da za a yi musu, shine yace wal istighfaru lahuma, da nema musu gafara. Kaga wannan kuma shine ya shafi wato kai tsaye za a iya cewa addu'a, ka tsaya a kansu, ka rinka ziyartar kabarinsu, kada yi musu addu'a, kamar yadda aka tabbatar cewa za ka iya zuwa kan kabarin babanka kuma ka yi masa sallama, ka juya ka fuskanci alƙibla, domin sharaɗi ne kamar na amsawar addu'a in dai da hali, ka fuskanci alƙibla, ka yi masa addu'a, ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya ɗaga, Allah ya haskaka kabarinsa. Addu'o'i dai irin wanda ake yi akan mamaci, wannan haƙƙinsa ne na biyu. Haƙƙi na uku shine infazu ahadihima, wato idan mahaifiya ko idan mahaifi ya yi wani alkawari da wani mutum sai bai cika ba ya rasu, kuma kai ka san da wannan alkawarin, alkawarin nan na bashi ne, ko alkawarin nan na tafiya ne, ko alkawarin nan na magana ne, ko alkawarin nan na kyauta ne, ko alkawarin nan ne na wani abu ne wanda mahaifiyarka ta yi da wani ko kuma mahaifinka ya yi da wani amma bai samu ya cika ba. Sai manzon Allah ya ce to kai ya zamanto infazu ahadihima, ka zartar da alkawarinsu. Idan bashi ake bin su, je ka biya musu. Idan wani abu ne suka ce za su je gurin ba su je ba, kuma gurin ba na saba ma Allah bane, to ka sadar da wannan wa'adin. Idan wani abu yayi alkawari na zai yi kyauta, kuma ku kun sani wannan abun bai wuce abin da ya kamata ya wuce ba na shari'a, to a zartas masa da wa'adin da ya yi, duk dai alkawarin da ya yi to a cika. Wannan shi ne abu na uku a hakkin uyaye akan ɗansu bayan sun mutu. Wa ikramu sadiqihima, wato shi ne na fudu kenan, girmama abokan mahaifi, girmama ƙawayen mahaifiya. Waɗannan duka suna daga cikin haƙƙoƙi. In ka samu dama ka ziyarci wanda ka san abokin mahaifinka ne yana da rai, ka je anguwarsu ka gaishe shi, ba komai ya kawo ni ba, na zo ne in gaishe ka saboda alaƙa da take tsakaninka da mahaifina na abota, kai abokinsa ne. To kaga wannan wani yana nan da rai ma, uban ma tukunna yana da rai baya zuwa ya gaida uban, to ai kaga akwai matsala, ballantana kuma a cewa zai je ya gaida abokan wato mahaifi. Sannan sai manzon Allah ya ce wasilatur rahimi allati la rahima laka illa min qibaliha, min qibalihima, da sadar da zumuncin da ya zamanto ba ka da wani zumunci sai dan ɓangaren su, ma'ana ba danginka bane wannan da za ka yi musu sadar da zumunci, shi mahaifinka ne yake da dangi da su, ko mahaifiyarka ne take da alaƙa da su, wannan sai kai musu irin wannan zumuncin saboda zumuncin ya zama ta wajensu ne. Wa huwa alladhi baqiya alayka min birrihima ba'da mawtihima. Sai manzon Allah ya ce waɗannan su ne abin da suka rage a kanka na kai wa mahaifanka biyayya bayan mutuwarsu. Wannan hadisi Abu Dauda ya fitar da shi kuma ya inganta, Ibn Majah ya fito da wannan hadisi, Ahmad ya fitar da wannan hadisi, duka waɗannan. Qala Zahabi fil Mizan, abin nan wato Zahabi ya ɗan yi wato inkari a cikin littafinsa akan wannan hadisi, amma hadisi ne wanda ya tabbata ya inganta, wato cewa waɗannan abubuwa guda huɗu haƙƙi ne akan ɗa wadda mahaifansa suka rasu ya suke da haƙƙi a kansa bayan mutuwarsu. Hadisi na gaba akan biyayya, wato biyayya ga iyaye. Qala al-imam Ahmad qala haddathana Khalaf bin Walid qala haddathana Ibn Ayyash an Bahir bin Sa'd an Khalid bin Ma'dan عن المقدام بن معد يكرب الكندي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يوصيكم بآبائكم، إن الله يوصيكم بأمهاتكم، إن الله يوصيكم بأمهاتكم، إن الله يوصيكم بأمهاتكم، إن الله يوصيكم بالأقرب فالأقرب. وقد أخرجه ابن ماجه من حديث ابن عياش. Wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda ya inganta. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi, Ahmad ya fitar da shi, isnaduhu hasanun. Yace manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce an karɓo wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce: inna Allah yusikum bi abaikum, Allah yana muku umarni da iyayenku, iyayenku maza, uba, baffa, wato wan uba, kanin uba, waɗannan ana muku wasiya da su, wato ku sadar musu da zumunci. Kaga kenan yanzu Ubangiji ya ajiye baffa a matsayin uba, kanin uba a matsayin uba, wan uba a matsayin uba, fi manzilatil aba, Allah a nan ya ajiye su. Haka kuma ya nuna a kissar wato Isma'il, abin nan, Annabi Ibrahim da Ishaqa, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna, wato inda yake cewa lokacin da iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka, kace za mu bauta ma Allahnka, wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Kaga kenan ya sa Isma'il da Ishaqa a matsayin yayu ko kanne, amma sai mai da su a matsayin ubanni. Ilaha abaika Ibrahim, kaga ya fito da Ibrahim, Ishaq, Yaqub, waɗannan duka wato dangantaka ce. Allah yana muku wasiya da iyayenku mazaje. Sannan sai annabi ya ce: inna Allah yusikum bi ummahatikum, Allah yana muku wasiya da iyayenku mata. Allah yana muku wasiya da iyayenku mata. Allah yana muku wasiya da iyayenku mata. Ma'ana idan a wajen girman haƙƙi ne, wato sai da aka faɗi haƙƙin uwa sau uku, a na huɗu sannan aka ce uba. Shi yasa manzon Allah wani da ya zo ya tambaye shi ya ce: wane ne mafi girman haƙƙi a kaina? Ya ce: mahaifiyarka. Ya sake tambayarsa: wane ne mafi girman haƙƙi a kaina? Ya ce: mahaifiyarka. Ya sake tambayarsa ya ce: wane ne mafi girman haƙƙi a kaina? Ya ce: mahaifiyarka. Sai a na huɗu sai manzon Allah ya ce: abik, wato babanka. Kenan wannan yana nuna matakin uwa ta fi uba wajen girman haƙƙi. Sannan a wajen ɗaukan ciki da haifewa da reno, ai uwa ita ke ɗaukan sama da wato tara, za a iya cewa ko sama da takwas a cikin 10 na wahalhalun yaro, saboda ɗaukan ciki, launayinsa, naƙudarsa, shayar da shi, kula da shi, tsaftace shi da sauran al'amura, duka wannan uwa ce take fama da wannan nauyin. Uba kusan bai ɗauki wani abu ba daga ciki sai abin da ya shafi nau'in abin da ya shafi ci da shayarwa, wannan shine ɓangarensa da ya ɗauka. Shi yasa a nan Annabi ya ce Allah yana muku wasiya da ƴaƴanku, ay da iyayenku maza, amma da ya zo kan iyaye mata sai da ya maimaita abin sau uku: inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum. Allah yana muku wasiya da iyayenku mata, iyayenku mata. Sannan sai ce: inna Allah yusikum bil aqrab. Sannan Allah yana muku wasiya da na kusa da ku, wato kada ku zamanto kun yanke musu. Sannan manzon Allah ya ce fal aqrab, na kusa da na kusa. Waɗannan duka suna da ka dubi ko sadaka ce, manzon Allah ya ce ka ba wa waɗanda suke dangi, akwai lada biyu, ladan zumunci, ladan sadaka, saboda girman su waɗannan wato iyaye. Hadisi na gaba har yanzu Imamu Ahmad ya fitar da shi, yana cewa qala haddathana Yusuf qala haddathana Abu Awana an Sha'bi, wato an Sha'si bin Sulaim, an abihi an rajulin min bani Yarbu' qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama فسمعته وهو يكلم الناس يقول: يد المعطي العليا أمك وأباك وأختك وأخاك ثم أدناك ثم أدناك. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa A nan manzo Allah yana cewa yadda shi wato abin nan ya ce, na zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa sami'tuhu, sai na ji annabi yana magana, wa huwa yukallimu nasa, yana yin magana da mutane, yana cewa yadul mu'ti al-ulya, wato hannun mai bayaswa shine maɗaukaki a wajen kyauta. Kamar yadda yake faɗa wani hadisi, yadul ulya khairun min yadis sufla, wato hannun da yake sama shine mafi alheri da hannun da yake ƙasa, domin kullum wanda zai karɓa shine hannunsa a ƙasa sai a sa masa, wanda kuma zai bayar kullum hannunsa a sama yake. Saboda haka mai bayarwa shine yafi a kwasan alheri sama da wanda aka bama, domin wanda aka bama kam ai shine a ƙasa. To sai manzo Allah ya ce yi hannun da yake bayarwa shine maɗaukaki. Sai manzon Allah ya ce ummaka wa abaka, wato kenan mahaifiyarka ita ce kan gaba, sannan mahaifinka, sannan ƙannenka mata ko yayu, abin nan, ƙanne mata ko yayu mata, wa akhaka, sannan ƙannenka maza ko yayunka maza, summa adnaka fa adnaka, sa'annan na kusa da kai, na kusa da kai. Kaga kenan wato ko a wajen kyautatawa, in za ka yi kyauta ko za ka yi wani abu, wadda ta fi cancantar a kyautata mata farko ita ce uwa. Mataki na biyu mahaifi. Idan ka gama da wannan sai ‘yan uwanka mata, don su suka fi rauni, su ake son da buƙatar kuma taimakon su ya biyo baya. To daga nan kuma sai ‘yan uwanka maza, ya wa ƙoƙari, sannan sun ma'adinaka adinaka, sannan kuma na ƙasa ko na kusa na kusa da kai. Wani yana nuna hatta a wajen kyautatawa da sauƙaƙa wasu al'amura na rayuwa, uwa ita ce kan gaba. Bai kamata ka fito kai ta kyauta sannan uwa kuma bata samu ba. Bai kamata kuma ka ɗauka kai ta ba ma mahaifinka sannan mahaifiya bata samu ba. Bai kamata kuma a ce sannan ‘yan uwanka mata ba su samu ba, sannan wato abin nan, sannan ya zamanto wato yan uwa suka, yan uwanka maza su suka samu, sannan na ƙasa, sannan na ƙasa. To wannan malamai suna da magana, zai shafi zakka ce, domin ai ciyar da watakila ma yarka ko kanuwarka da take gidan aure baya zamantowa wajibi a kanka. Muna maganar babin ihsani ne, domin ya kamata a fahimci wannan, saboda akwai waɗanda za su ɗauki zakkarsu daga nan har Kano. Akwai yar uwarsa yarsa ne tana aure a can, ita zai je ba ma. Kaga kenan ya zama kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, dukiya ta zama kawai tana zazzagayawa ne a tsakani, ba ta iya fita wasu su amfana. Ta yadda za ka gane cewa hadisin ba yana magana akan zakka ba ne, don wasu za su iya juyar da shi su komar da shi hadisin zakka, wanda kuma ba daidai ba ne su mai da shi a haka, domin ai mahaifiya ba a bata zakka, sannan mahaifi ma ba a bashi zakka. Da haka kenan wanda za a ba wannan ana maganar ihsani na kyautatawa, domin ai shi sa Allah ya magana wa bil walidaini ihsana. Wannan kuma shine abin da muka taso akan ayar. Don haka kada ka zamanto ga fakirai, ga waɗanda suke da buƙata, kuma yarka watakila ko yarka ko na abu mai kama da haka tana gidan wani kuma ana ciyar da ita kuma suna da wadata, sannan ka ɗabi zakar ka duka can za ka ɗiba ka kayi. Wannan ba kai abin da ya kamata ba, domin muna babin ihsani ne wato a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan hadisin sahihi ne, Imam Muhammad ya fitar da shi, Baihaqi ya fitar da shi a cikin Majma', sannan an ce wa rijaluhu rijalun sahih. Wannan hadisi na gaba wanda kusan shi ne na ƙarshe za mu iya cewa akan abin da ya shafi kyautata ma dangi da iyaye, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa قال الحافظ أبو بكر أحمد بن عمرو بن عبد الخالق البزري في مسنده قال حدثنا إبراهيم بن المستمر الأروقي قال حدثنا عمرو بن سفيان قال حدثنا الحسن بن أبي جعفر الليثي بن أبي سليم عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه أن رجلا كان في الطواف حاملا أمه يطوف بها، فسأل النبي صلى الله عليه وسلم: هل أديت حقها؟ قال: لا، ولا بزفرة واحدة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ثم قال البزار: لا نعلمه يروى إلا من هذا الوجه.
قلت: والحسن ابن أبي جعفر ضعيف، والله أعلم. Wannan hadisi malamai sun da'afa shi. Tabarani ya fitar da shi a cikin Sagir a lambar hadisi na 255, wato kuma ya fitar da shi da min hadhal wajhi bi nahwihi, a wannan fiskar haka ya fito da shi. Wa zakarahu al-Haythami, Haythami ya ambata fil Majma' a cikin wannan hadisin, ya ce wa qala wa fihi al-Hasan ibn Abi Ja'far. Hasan ibn Abi Ja'far a cikin sanad na silsilar wannan da aka zo da hadisin akwai shi a ciki. To shi kuma an ce da'ifun min ghairi kadhibin, yana da rauni ne wajen riƙe abun ilimi, amma dai ba wai ana ƙaryata shi ba ne. Walaysa ibn Abi Sulaiman, shi kuma Lays ibn Abi Sulaiman an ce mudallis, yana da illa ta tadlisi akan sha'anin hadisi. Amma dai ala ayyati halin da mu fassara hadisin, duk da cewa ana ganin hadisin mai rauni ne. Wa shi yana cewa wani mutum ne aka gan shi yana tawafi, anna rajulan kana min fi tawaf, wani mutum yana cikin tawafi a gindin Ka'aba, hamilan ummahu, ya ɗauki uwarsa a ka, ya tsufu biha, yana tawafi da ita. Fasa'ala annabi, sai ya tambayi annabi: hal addaitu haqqaha, shin na sauke haƙƙinta ne ya manzon Allah? Qala la, sai manzon Allah ya ce masa: a'a, baka gama ba. Wannan abin da kake yi bai kai matsayin bi zafratin wahida, zunguri ɗaya da kai mata ba a cikin cikinta kana ciki, wato irin harbawan da yaro yake yana motsi a cikin uwa. Wannan ɗaukanta da kai kana ɗawafi, wannan haƙƙi ta zunguri ɗayan da kai a cikinta baka ba biya mata wannan haƙƙin ba, balle kai tsammanin ka gama haƙƙi, ko balle kai tsammanin wai an gama dukkan komai. Ko kaɗan baka gama ba. Manzo Allah ya ce a wannan abin wuce zunguri guda ɗaya ba, ko kuma kama qala Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi. Waɗannan su ne hadisai da za mu iya kawowa, wato kusan guda 12, an samu ɗaya ko an samu guda biyu daga cikin hadisan wato suna da rauni. Waɗannan dukansu suna nuna girman kyautata ma uwa, girman kyautata ma uba, girman kyautata ma iyaye da kuma girman kyautata ma dangi na kusa. Waɗannan duka suna cikin irin waɗannan al'amura. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ka ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ka rinka cewar kana addu'a, ya Allah kai musu rahama, ya Allah ka ji tausayin su kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙanƙani. Kai musu wannan addu'o'i din. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Ubangijin ku ya ce ni ne na fi ku sanin abin da ke cikin rayukanku. In takunu salihina, idan abin da ke cikin rayukanku ko wato rayukan naku salihai ne, fa innahu kana lil awwabina ghafura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasance ga waɗanda suka koma gare shi wato mai gafara ne. Awwab su ne waɗanda suka koma ga annabi ko ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ne yake cewa huwa ar-rajulu takunu min wato min al-badiratu ila abawayhi wa fi niyyatihi wa qalbihi annahu la yu'khadhu bihi, wa fi riwayatin la yuridu illa al-khayra bidhalik. Wato kenan Sa'id ibn Jubair yana magana cewa wannan ayan ta zo ne a kan kyautata ma iyaye. Yana iya yiwa ya zamanto cewa abin da kai ya zamanto an samu wato matsala, ko kuma ya zamanto kana sanyi amma ka kasa yi, ko kuma ya zamanto dai wato akwai abubuwan da baka kasa saukewa a kai, amma ba ka da wata manufa akan iyaye sai alheri. Domin akwai waɗanda suke addu'ar Allah ya ba su su kyautata ma iyayensu kafin a ce sun rabu da su. To akwai waɗanda talauci ne ya sha makance tsakaninsu da kyautata ma iyaye. Yana son ya kyautata amma ba shi da shi, yana son ya yi duk abin da ya kamata mahaifiyarsa da babansa amma babu. Akwai wasu kuma suna nan a dankare da kuɗi amma kuma sun kasa yi ma iyayen komai. Waɗannan suna da matsala, suna da matsala a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
To shi yasa anan yake nufin cewa in dai baka da wani abu da kake nufi sai alheri, to rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, ubangijinku ya fi ku sani da abin da ke cikin rayukanku. Za ga wani kullum addu'a yake, ya Allah ka bani in kyautata ma iyaye, Allah ka bani in kyautata ma iyaye. Hatta za ka ga wani daga ya samu, za ga yayi sutura, yayi gida, yayi wane ne, duk ma iyaye. Ubangiji ya ce Allahnku Ubangijinku ya fi ku sanin abin da ke cikin rayukanku. Fa innahu kana lil awwabina, Allah dai shi ya kasance ga waɗanda suka mayar da al'amarinsu ga Allah ghafuran, wato mai gafara ne. Ma'anar wannan shine in dai manufarka shine to Allah alheri, Allah ya san abin da zuciyarka take ciki, kuma ya san irin yadda ka koma ga Allah. Saboda haka in an samu gazawa ta rashin kyautatawa saboda babu, amma zuciyarka tana cike da ta kyautata, Allah ya san kai mai komawa ne gare shi, kuma Allah ya san kai mai, Allah ya san yalla zai kasantar da kai cikin waɗanda zai ma gafara. Qala Qatada, Imamu Qatada yace lil awwabina, su ay awwabina? Ay lil muti'ina, wato ahlus sala, su ne waɗanda suke masu yi ma Allah da'a, mutane masu yin sallah. Wata ruwayar kuma daga ɗan Abbas yana cewa wato ai al musabbi'ina, su ne awwabi, wato waɗanda suke zama su yi ta tasbihi, su yi ta tasbihi a bauta ma Ubangiji, suna tsarkake Allah. Wa fi riwayatin anhu, a wata ruwayar daga ɗan Abbas har yanzu ta uku, tana nuna cewa al-muti'ina al-muhsinin, waɗanda suke masu da'a ma Allah kuma masu ihsani, wato su ne ake kira awwabi. Kenan za mu ga cewa akan wannan awwabi an samu fassarori har guda uku. Fassara ta farko shine muti'ina ahlus sala, masu yi ma Allah da'a, ma'abota sallah. Fassara ta biyu shine almusabbi'ina, masu yi ma Allah tasbihi. Fassara ta uku shine almuti'ina almuhsinin, masu yin da'a kuma da kyautatawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya san su. To kuma dukkan waɗannan sifofi da aka bayar guda uku, mai da'a masallaci, mai zama yayi tasbihi, mai yin da'a da kyautatawa, ai dukkan sun shiga cikin kusan ma'ana guda ɗaya suke bayarwa, illa dai kawai kowanne da yadda ya fahimci lafazin yadda yake. Qala ba'dhum, sashin wasu malamai kuma cewa suka yi a kauli na huɗu, humul ladhina yusalluna bainal isha'aini, wato awwabin su ne waɗanda suke sallah tsakanin isha'aini. Idan an ce isha'aini, isha guda biyu, domin ainihin isha sunanta ya taso ne daga asha. Asha shine abincin da ake ci da magariba. To kenan waɗanda suka zamanto suna sallah tsakanin magariba da isha kenan, wato idan ka sallaci magariba ya halatta ka zauna kai ta nafila ka jira sallar isha. Sannan idan aka yi isha sai ka kulle kuma sai ka shige gida. Shi wannan fassarar ko wannan ƙaunin abin da yake nuna mana shine awwabin wanda Allah ya ce mai gafara ne ga awwabin, zuwa awwabin ya ce su ne masu yin sallah tsakanin isha'aini. Wa qala ba'dhum, qawli na biyar suka ce humul ladina yusalluna duha, wato su ne waɗanda suke sallar walaha. Amma dai kana yi ko? Na kana yi ko? Ta gara ka fara, don hadisi ya zo akan cewa masu sallar awalha su ake kira awwabi, masu komawa ga Allah. Shi yasa ba a wani magana za ka ga cewa ana cewa salatul awwabi, sallar waɗanda suka koma ga Allah, ba kamar yadda wasu mutane suke cewa sallar walaha ta tsofi ne ba. Oh, sallar walaha ta awwabi ne, kuma ana yin ta raka'a biyu a wata ruwayar hadisi. Kuma in kai raka'a biyu nan da safe, to ka shiga alkawarin Allah cewa zai kare ka har zuwa faduwar rana, saboda ka sallaci raka'a guda biyun nan. Sannan kuma dukkan gabbanka 360 Allah zai rubuta kowace ta yi sadaka. Kaga kenan kana da sadaka har 360 saboda raka'a biyu. Wanda ya ƙara ya zamanto huɗu, to zai samu wannan darajar fiye da ta da. Wanda ya ƙara suka zama shida, zai zama wannan darajar sama da ta baya. Wanda ya ƙara suka zama takwas, to zai samu wato daraja ta fiye da wanda aka yi a baya. Wannan ita ce mafi ingancin ruwaya cewa sallar duha ba ta wuce raka'a takwas ba, sallama huɗu. Amma a wajen wasu malamai suna ganin cewa duk abin da ya sauwaka maka, in ka wuce takwas, in ka wuce takwas masu a wajen su Suna ganin iyaye ba matsala. Wannan ƙaulin shine kusan na ƙarshe, cewa ba'dhum suna ganin sa cewa humul ladina yusalluna duha, suna waɗanda suke sallar walha. Wannan sallar walha, hadisi ya nuna da cewa ita ce sallar awwabi. Wa qala Shu'ba an Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn Musayyib fi qawli, Sa'id ibn Musayyib yana faɗa a cikin faɗin Allah da ya ce fa innahu kana lil awwabina ghafura, ai Allah ya kasance ga waɗanda suka koma gare shi masu gafara ne. Kala, sai ce allazi yusibu zamba, su ne waɗannan al'awwabin. A wajen Sa'id ibn Musayyib yana gani ya ce su ne waɗanda allazina yusibuna zamba, waɗanda suke aikata zunubi, summa yatubu, sannan sai su tuba. Waɗanda su ne awwabi. Ma'ana da ya shiga daji ya aikata zunubi, yanzu kuma ya dawo da ya tuba, ya koma ga Allah. Domin ai ma'anar taba shine ma'anar sa anaba, wato ma'anar taba naba shine wanda ya koma ga Allah. Da haka yana cewa su ne waɗanda suka yi zunubi suka zamanto suna tuba. Jama'a, a riƙe istighfarin nan ai ta yi, saboda ba ka da wata mafita wallahi in ba shi ba a irin wannan zamani. Kuma gashi yana bayan kuɗi da yake kawowa, tunda dama mutane suna nan kamar mayun kuɗi, daga an yi maganar abin da zai ba da kuɗi za ka ga mutane haba haba suke. To istighfari yana ba da kuɗi. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah ce zan ƙara muku kuɗi in kuna istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara, zan ba ku ruwan sama, wa yumdidukum bi amwalin, zan ba ku kuɗi, wa banina, zan ba ku ƴaƴa. To kaga ma da mutane, amma saboda shedan ya shiga cikin mutane ya bata musu tunani, sai ya zamanto ba za su yi istighfari ba sai gulma. Sai ga an wuni ana gulma, sai ga an wuni ana karta, ba za a gaji ba. Sai ga an wuni ana lido, sai ga an wuni ana karta, ana dara, amma dai ba za a wuni ana istighfari ba. Saboda kace za ka ga wasu ga talauci ga komai, amma aikin su kullun na tsiya ne, banda a tsaya ba abin da yake jawo musu da talauci. Ga kuma abin da za su yi Allah ya wanke zunubi. Shi istighfari ba wai zunubi kadai yake wankewa ba, falalarsa ta wuce. Akwai wani littafi da ake cewa wai ai abin nan asrarul istighfar, asirin da yake cikin istighfari in an fara bayyana maka zaka sha mamaki. Dan haka ka kama kai tai, ka daina tunanin wai a kaza da kaza, ka kama kai tai. Wannan shine kawai abin da zai fitar da kai. Dan Abbas yayi ruwaya yana cewa wanda duk ya riƙe istighfari, kuncin rayuwa ya rabu da shi, ba zai taɓa samun kunci a cikin rayuwarsa. Duniya ta maka ɗaurin as ba zai taɓa yiwa ba, dole ta kunce saboda wancan istighfari. Dole za ta buɗe sai Allah ya kawo maka mafita a cikin al'amarin. Shi yasa Sa'id ibn Musayyib yake cewa ai ma'anan kana lil awwabina alladhina yusibu dhanba, allazi yusibu dhanba, wanda zai samu zunubi, summa yatubu, sa'an nan sai ya tuba, wa yusibu dhanba, sannan ya samu wani zunubin, summa yatubu, sai ya tuba, wa hakaza. A wani hadisin manzo Allah ya ce duk yadda kai, in dai za ka yi zunubi ka tuba, ni kuma shirye nake, in ji Ubangiji, zan yafe maka. Wa kaza rawahu Abdurrazzaq, haka nan Abdurrazzaq ya ruwaito irin wannan, wa ani Suri, kuma an karbo daga Suri, wa Ma'mar an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyib bihi. Wa kaza rawahu Lays, Lays ma ya ruwaito wannan hadisin daga Yahya, daga wato kamar yadda muka ambata cewa allazi yusibu dhanba summa yatubu, allazi yusibu dhanba summa yatubu, wato shine awwa, mai komawa ga Allah, wanda in kuskure ya faru zai maza zai tuba ya koma ga Allah. Idan kuskure ya faru zai yi zunubi, zai koma ga Allah. Kuma wannan yana da ma'anar kamar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wata ayar da yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Inda dai Allah yake cewa alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa akwai wasu idan sun samu kuskure, sa'an nan suka gane kuskure suka yi, to shikenan suna neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa ci gaba akan aikin zunubi, wa lam yusirru ala ma fa'alu, alhali suna da sanin haka. Qala Mujahid wa Sa'id ibn Jubair, har yanzu ne akan awwabina ghafura, cewa waɗanda suka koma ga Allah su ne suke da wannan gafarar.
Malamai suna tattaunawa don kowa yana ba da irin abin da yake kallon suwaye awwabi. Yanzu mun samu kauli wajen shida ko bakwai a baya. To ga wani ra'ayi kuma daga Mujahid, daga Sa'id ibn Jubair, ya ce ai su waɗannan da ake cewa awwabina humur raji'una ila alkhairi, su ne mutanen da suke dawowa su yi ta aikata aikin alheri. Ma'ana duk inda ka gan shi alheri, duk abin da zai yi alheri, ba shi da wani abu sai wannan. Yana komawa zuwa ga aikin alheri, yana barin abin da ya shafi kuma sharri. Wa qala Mujahid, Mujahid yana cewa an Ubayd ibn Umar fi qawli Umayr fi qawlihi, shi kuma Mujahid har yanzu yana faɗi, ya karɓo wannan daga Ubayd ibn Umair, yana cewa fa innahu kana lil awwabina gafura, Ubangiji ya kasance mai wato mai gafara ga waɗanda suka koma gare shi. Sai ya ce ra'ayinsa huwa allazi wato yazkuru dhunubahu fil khala, wato shine mutumin da yake zama sai yayi ta tuno zunubinsa a ɓoye. Waɗannan su ne awwabi. Ka shiga ɗaki ka rufe, ba abin da kake tunawa sai kayi mummunan aiki jiya, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to kana nadama fil khala, a wofanci kai kadai ba kowa kake wannan nadamar, kuma kana kuka saboda wato saboda kana tuna girman wannan laifin. Da haka shi abin nan Mujahid ya ce wannan su ne ake kira awwabi, masu komawa ga Allah, wanda zai rufe kansa ya ta tunanin laifukansa, yana kuka, yana zubar da hawaye. Kuma manzo Allah da ba da cewa mutumin da ya ambaci Allah ko ya tuna Allah sannan shi kadai ya zub da hawaye, to wannan ya tsira daga azaba. Yana daga cikin kuma mutum bakwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Sannan a ra'ayin Mujahid ya ce kuma su waɗannan su ake kira awwabin, wato ya tuna zunubansa ya wofantu a ciki, fa yastaghfirullah minha, sai ya nemi gafarar Allah akan wannan zunuban. Wannan shine a ra'ayin Mujahid cewa awwabin. Wa wafaqahu Mujahid fi dhalik, Mujahid ya masa muwafaqa akan wannan. Wa qala Abdurrazzaq, Abdurrazzaq yake cewa akhbarana Muhammad ibn Muslima an Amr ibn Dinar an Ubayd ibn Umair fi qawlihi fa innahu kana lil awwabin ghafura, cewa ya kasance daga wato Allah ya kasance mai gafara ne ga waɗanda suka koma gare shi. Qala, sai ce kunna na'iddu al-awwabun al-hafiz. A gane, wato kenan mun kasance muna ƙirga awwabin su ne waɗanda suka kiyaye dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma an yaqula Allahumma ighfir li ma ahbabtu fi majlisi hadha, wato kenan ya Allah ka gafarta a gare ni a wannan majalisi. Yana nuna cewa akwai kafaratul majlis wadda manzo Allah ya ce waɗanda duk suka yi majalisi kuma suka tashi suka faɗi wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafe musu zunubansu. Shi a wajen wannan ƙaunin yana kallon su ne wato awwabi. Wal aula fi dhalik, mana ce duk abin da ya fi cancanta cikin aqwal nan da muka kawo wajen guda 10 daban-daban akan fassarar awwabi, wal aula fi dhalik, mafifici a cikin wannan shine qaulu man qala, fadar wanda ya ce huwa ta'ibu min adh-dhanb, shine wanda yake tuba daga zunubi. Wannan shine awwa, domin ya koma ya tattara ya kwashe kayansa ya koma gurin Allah, shi kullum gafarar Ubangiji yake nema. Wannan su ake kira awwa, in ji malam. Warraji'u anil ma'siyati ila ta'a, mutumin da ya dawo daga aikin sabo, ya bar aikin sabo sai ya koma gidan yi ma Allah da'a, to wannan shine awwa. Mimma yakrahuhu Allah ila ma yuhibbuhu wa yarda, ya baro abin da Allah bai so sannan sai ya koma abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wa hadha alladhi qalahu huwa sawab, wannan ya ce wannan shine abin da yafi wato dacewa wato a cikin wannan. Li'anna al-awwaba, ya ce domin lafazin awwab mushtaqqun min al-awbi, wato an kago shi ne daga komawa din. Wa huwa ruju'u, shine juyawa zuwa ga Allah. Taqulu, kana cewa abu fulanun ko abba fulanun idza raja, wani ya dawo a lokacin da ya komo.
Qala ta'ala, sai Allah ya ce inna ilaina iyabahum, ai wato lalle ne a gare mu makomar su take, ma'ana a gare mu ne za su dawo. Duk inda suka tafi a duniya to gare mu za su dawo. Duk inda rayuwa ta kai za ka mutu, wanda zarar ka mutu ina za ka koma? Wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka mana mai kyau. Ya zo a hadisi na ƙarshe, hadisi sahihi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, kana idza raja'a min safari, manzon Allah ya kasance idan ya dawo daga tafiya me yake faɗa? Idan ya dawo daga tafiya sai yana cewa ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Wannan hadisi ya inganta. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ayibuna, ma'anarsa shine raji'una, mun dawo daga tafiya, mun komo. Saboda ai matafi bana in ya dawo gida to shikenan, don yana cikin wani kunci ne, saboda as-safar qit'atun min al-azab, tafiya yanki ne na azaba. Duk yadda kai tafiya, komin gatar da kake da ita inda ka tafi, inda kai bako ne to kana da matsala. Kana da matsala iri daban-daban. Matsalar wurin kwana, ko da ka samu menene, iyalanka baka tare da su, abubuwan abokai da ka sani baka tare da su. Saboda haka tafiya wani yanki ne na azaba. Shi yasa manzon Allah idan ya dawo kamar oyoyo ake mata, ayibuna, mun dawo. Saboda haka kenan yanzu komai na yankin azaba da muke ciki da wahalhalu yanzu sun kare. Sannan iyalai kuma za su samu farin ciki saboda an dawo. Domin duk wanda ya tafi ya bar iyalansa akwai tunani kullum kullum. In dai akwai yadda za a kai magana da su, sai ka yi magana, sai sun gaya maka, sai ka gaya musu, sai ka faɗi halin da kake ciki, sai sun faɗi halin da suke ciki saboda tafiya. Amma dai wannan kawai an kawo shi ne akan a fassara lil awwabina, ma'anarsa kenan su ne arraji'una, wato kenan fa innahu kana lil awwabina, shi Allah ya kasance lirraji'ina, ga waɗanda suka dawo daga aikata aikin zunubi suka dawo aikin da'a ma Allah, raji'ina kenan. Ga waɗanda kuma suka tuba suka dawo daga gidan zunubi suka dawo yi ma Allah da'a. Wannan shi ne ma'anar. Don haka mafi cancantar ƙauli a wajen Ibnu Kasir shi ne ya ce huwa ta'ibu min zambi, shi ne arraji'u min zambi ila ta'a, mutumin da ya dawo daga aikata aikin zunubi ya tube ya fita daga shi ya koma ga yi ma Allah da'a. Shi yasa ya ta kafa hujja da cewa wannan ƙauli shi ne ya fi dacewa, saboda ai lafazin wato awwab daga aubi ne, ma'ana kenan ma'anarsa shine arruju. Shi yasa ya kawo inna ilaina iyabahum, ai makomarsu, majuyarsu da ma'inda za su koma gare mu ne, in ji Allah. Sai ya sake kafa hujja da hadisi, ma'anarsa shine manzon Allah idan ya dawo daga tafiya yakan ce ayibuna min al-awwab, saboda ai dukkan su wannan hurufin illa ne, da awwab da wawun da ya, dukkan su. Saboda haka kowanne yana iya zama akan mahallin ɗaya, domin kowanne yana da illa irin tasa. Ayibuna wato ko awubina duka, wato kenan ya dawo sun, wato mun dawo. Ta'ibuna muna masu tuba, abiduna muna masu bautar Allah, sannan lirabbina hamidun, ga Ubangijinmu ne muke godiya, domin Allah shi kadai da ke da tasarrufi, tasarrufinsa ya tabbata, mun yi tafiya kuma mun dawo. Wannan ana son dukkan matafi in ya shigo gari ya zamanta yana da irin wannan ladabin kafin ya shiga gidansa. Ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun, wato mu masu komawa ne, masu tuba ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, masu bauta ko masu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To babu shakka kamar lokacin yana karatuwa, sannan kuma ayoyin da za mu shiga za su canza magana ne, domin muna magana ne akan kyautata ma iyaye, sai Ubangiji ya shigo da maganar cewa waɗanda a zukatansu akwai tausayin amma ba su da abin da za su iya taimaka ma iyayen. Kowa da irin manufarsa, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah shine mafi sani da abin da rayukanku suke ciki. Wasu ba su da shi amma rayukansu takunu salihai, da kasance saliha ce, suna son su samu su taimaka, su taimaki iyaye, Su ba su, su musu duk abin da ya kamata. Ubangiji ya ce irin waɗannan masu tausayin, fa innahu kana lil awwabina ghafura. Allah ya zamanto mai gafara ne ga waɗanda suka dawo, suka komo ga zuwa kyautata ma iyaye, rayukansu suna so amma ba su da shi, ba wai waɗanda suke da shi kuma sun ƙi su taimaka ba. To saboda haka, tunda Allah ya gama da maganar iyaye a kyautata musu, to zai shigo kuma da maganar ƴan uwa ma'abota kusaci, su ne wa ati zal qurba haqqahu. Za mu ga suwaye zal qurba, za mu ga kuma wani irin haƙƙoƙi suke ciki, za mu ga kuma miskinai da wabnus sabil. Sannan Allah ya hana almubazzaranci. Duka wannan akan kuɗi ne. Akwai abubuwa kusan guda uku, wato zal qurba, akwai miskin, akwai wabnus sabil, sannan akwai tabziri. Wataƙila wani zai iya hana ma'abota kusacinsa, ga matar shi, ga danginsa, amma ba zai ba su ba, amma sai ya je ba wa maroƙi. Wannan yana iya faruwa. To Allah zai kafa doka akan almubazzarai masu ciyar da dukiya a inda bai halatta ba, a inda dukiyar bata halatta a sata ba kake zuwa ka sata. Shin yawan kuɗi a nan ake samun almubazzaranci, ko komin ƙarancin kuɗi ana iya samun almubazzaranci? Dan na taɓa ganin wani maroƙi ya masa kirari, ya masa kirari, sai ya cire garin sai ya bashi, sai ya tsaya da shi, daga shi sai jamfa. Ya bashi garan saboda ba shi da kuɗin da zai bayar, kuma an masa kirari, sai ya cire garan ya nannaɗe ta, sai ya ce ya bashi ita, shi zai tafi da jamfa. Wataƙila kuma bai saya babansa garin ba. Za mu ga me ake kira almubazzaranci, don sa kuɗi a inda bai dace ba, ko kuma yaya ne, menene shi? So haɗuwar mu ta gaba insha Allah za mu yi magana akan wannan darasin mu mai zuwa insha Allah. Yanzu kan za mu aje a nan. Muna kuma tawassuli da wannan zama da ayyukan mu na gari, muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ubangiji, abin da muka yi daidai ka ba mu ladansa.
Amin.
Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana shi.
Amin.
Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka ɗauke mana wannan corona.
Amin.
Muna roƙonka ya Allah wannan annoba a dage ta a duniya.
Amin.
Ya Allah, muna tawadu'i kuma muna tuba.
Amin.
Ubangiji, ka gafarta mana, ka karɓi addu'o'inmu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka wannan ciwo kada a sake samun wanda yake da shi a wannan jihar.
Amin.
Muna roƙonka ya Allah, waɗanda aka samu kuma da shi, Ubangiji ka warkar da su.
Amin.
Waɗanda suka mutu, Allah ya karɓi shahadar su idan musulmai ne.
Amin.
Muna roƙonka ya Allah tabaraka wa ta'ala, wannan jiha din ka buɗe mata ƙofofin alheri, ka cire mata dukkan wata damuwa, dukkan abin da zai zama mana matsala a cikin wannan jihar, Allah ka yaye mana shi.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ka warware musu matsaloli. Waɗanda suke jagoranci a jihar, muna roƙonka ya Allah ka yi riko da hannunsu, ka agaza musu, ka taimake su, ka ba su mafita, ka ba su tunani mai kyau, ka sa tunani da tausayi a cikin zukatansu na al'ummar da suke jagoranci.
Amin.
Waɗanda suke kwance a asibiti ba lafiya, ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suke gida ba lafiya, ka ba su lafiya.
Amin.
Matalauta waɗanda ba su da shi, ba abin buɗe baki, Allah ka ba su, ka yassara musu, Allah ka sauƙaƙa musu.
Amin.
Allah ka biya ma kowa buƙata, wanda ya ji mu da wanda baya jin mu duka. Muna addu'a ta musamman ga mai martaba sarki, Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sarkin Gombe mai martaba, Allah ka gafarta masa, Allah ka haskaka kabarinsa.
Amin.
Allah ka sa abin da ya bari a baya ya zamanto masu albarka.
Amin.
Ubangiji ka tsare mu, ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.